Uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ta bayyana cewa ba ta da niyyar sake komawa fadar shugaban ƙasa Aso Rock Villa. Dame Patience Jonathan ta kuma yi magana kan tsarin karɓa-karɓa da ake amfani da shi wajen mulkin ƙasar nan. Ta kuma yi magana kan alaƙarsu da uwar gidan mai girma shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohuwar uwar gidan shugaban ƙasa Dame Patience Jonathan ta bayyana cewa ba ta da niyyar komawa Aso Rock. Patience Jonathan ta jaddada cikakken goyon bayanta ga uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu yayin da ƙasar nan ke shirin tunkarar zaɓen gama gari na shekarar 2027. Jaridar Punch ta ce ta bayyana hakan ne a daren ranar Asabar a birnin Abuja, inda ta karɓi lambar yabo ta jagorantar matan shekara ta 2025 daga kamfanin Akolade Dynamic Limited. Patience Jonathan na goyon bayan karɓa-karɓa. A wajen taron, Patience Jonathan ta sake jaddada goyon bayanta ga mulkin karɓa-karɓa, tana mai cewa tsarin karɓa-karɓa yana da matuƙar muhimmanci wajen ci gaba da zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. "Ni na yarda da shugaban ƙasa guda ɗaya, na yarda da karɓa-karɓa. Idan lokacinka ne, zan goya maka baya, idan ba lokacinka ba ne, ka ja da baya domin ƙasa ta ci gaba," a cewar Patience Jonathan. Patience Jonathan ta kuma yi magana kan kasancewar Folashade Tinubu Ojo, 'yar Shugaba Bola Tinubu kuma Iyajola General ta Najeriya a wajen taron, a cewar rahoton jaridar Vanguard ya tabbatar. "Ai da ita zan fara, amma na bar ta zuwa ƙarshe, 'yar shugaban ƙasarmu mai albarka, shugaban Najeriya guda ɗaya da muka yarda da shi, Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Me Patience Jonathan ta ce kan Remi Tinubu? Yayin da take tunawa da tsohuwar dangantakarta da Sanata Remi Tinubu, Patience Jonathan ta bayyana cewa sun daɗe suna tare tun lokacin da suke matan gwamnoni kafin kowannensu ya je Aso Rock. Ta sake jaddada cewa tana goyon bayan uwar gidan shugaban ƙasa kuma ta ƙaryata duk wata jita-jita cewa tana shirin komawa siyasa ko dawowa Aso Rock Villa. "Ina tare da ƙawata, ƙawata babbar mace ce, na ce mata zan yi kamfen da ita, ba na ɓoyewa, ba zan yi takara ba, ba zan koma Villa ba, ko kun kira ni ba zan je ba.